Jikar Maguzawa, babi na 37. Bismillahirrahmanirrahim.
Ina ji na zabura na miƙe ina kuka na ce, "Kuma haka ne ta Hantsi, mu tafi ƙauyen nan." Ummiya ta ce, "Ba ku da hankali, ku bari a bi abin a hankali. Yanzu idan kun ce da faɗa za ku yi ai sai dai su nakasa ku, kaɗan suke jira dama, kar ku tafi. Idan kun je ku ce me? To ba ku da hujja." Zama na yi na zuba tagumi. Ummiya ta ce, "Tagumi fa ba naki ba ne ba Najila. Ki tashi ki ci abinci ki yi wanka mu zo mu duƙufa da addu'a mu faɗa wa Allah." Cikin dare Jawad ya kasa zaune ya kasa tsaye. Shi fa ba gidansa ba ne, barin gidan zai yi. Bai faɗa wa kowa ba ya ji ana ta kiran sunansa. "Jawad, Jawad." Kawai inda yake jin kiran yake bi har ya fita daga gidan. Masu gadi suka masa magana ya musu warning, suna kallo ya tafi a ƙafa cikin dare. Sai ga Jawad har tasha a ƙafa yana ta garari a cikin tasha har gari ya waye. Ya ji mota tana "Kano, Kano." Ya taɓa jin sunan kawai ya shiga sanye da kayan baccinsa. Kowa ya gan shi ya ga kalar hutu da jin daɗi. Ni kuwa ban iya bacci ba ina ta faɗa wa Allah cikin dare har su Ummiya da safe na rasa me yake min daɗi. Ga Ummiya ta ce lallai sai na koma gidan mijina, ni kuma ina so na je ƙauye ko zan ɗan samo hujja. Ta Hantsi ta ce, "Kin ga mu tafi ƙauye amma mu ce da Ummiya kawai Lagos za mu je." Ai kuwa da yamma na ce, "Ummiya zan koma Lagos." Ta ce, "To ko ke fa ku tafi da ta Hantsi ta taya ki zama, ni na kira Iyan Asabe maƙwabciyata mu zauna tare." Muka ce to, muka shirya ƙarfe 5 na yamma muka tafi sai motar ƙauye. Mamaki muna sauka a kwanar 'Yar ƙaya ƙauyen sai ga Jawad ya sauka a wata ƙwarɓaɓɓiyar bus. Mamaki da tsoro ya kama ni har wajenmu ya ƙaraso. Ya gallawa ta Hantsi harara ya ce, "Wannan na san ta." Kallo na ya yi ya ce, "Kai ina za ku?" Na ce, "Garinmu." Ya ce, "Ni ma can zan je." Ya hau mashin. Wai Jawad yana kallo na hau bayan gardi amma ko kula ni bai yi ba. Duk kishinsa. Ƙofar gidan Maguzawa ya sauka mu ma muka sauka. Ya riga mu shiga sannan muka shiga daga baya sai ga Gwamma ta tare shi tana "Sannu da zuwa, sannu da zuwa ɗana." Jawad ya wani dinga farin ciki yana da ya ga Gwamma. Ta Hantsi baki ta riƙe ta ce, "Yaya Jawad mene haɗinka da Gwamma?" Kallo na yayi ya ce, "Mamata ce." Na ce, "Gwamman?" Ya ce, "Eh." Na ce, "Wannan ba ka da alaƙa da ita." Ta Hantsi ta ce, "Na tabbata fa Gwamma ce ta masa tsafi." Takaici ya kama ni. Na cakumi Gwamma ina kuka na ce, "Wallahi baki isa ki raba ni da mijina ba." Jawad ne ya ture ni tare da sharara min mari. Na taɓa mamansa. Kumatu na dafe Gwamma ta saki murmushi ta ce, "Jawad shiga ciki." Ya shiga ɗakin Gwamma tun da ya shige ta bai sake magana ba. Ina bakin ƙofa ina kallon ikon Allah Gwamma ta nuna ni ta ce, "Matarka ce wannan, ku tafi gida amma kar ka saki jiki da ita, kar ka sake kwana da ita. Aure zan nemo maka, kishiya za ka mata." Ta Hantsi ashariya ta ɗura ta ce, "Ke mai bakin shan tazargade, wallahi baki isa ba Allah ya fi ki." Dukkan 'yan gidan fitowa suka yi ta shuka suna ta mana dariya suna wani wulaƙanci. Ta ce, "Kun zaci kun ci banza kun tafi, dama mun san sai kun kawo kanku." Baƙin ciki ya cika min zuciya cikin ƙaraji da masifa na ce, "Hammatar uwarku gaba ɗaya 'yan gidan nan ba ni ba ku, wallahi na daina 'yan uwa da ku. Gaba ɗayanku ba 'yan uwana ba ne ba." Na fashe da kuka. Na ci gaba da cewa, "Sai kun ci hammatar uwarku da gashi."
Ta Hantsi dariya sai da ta kama ta ta ce, har wacce ba gashin ma sai sun ci masu dattin hammata. Ta Shuka ta ce, kunnen uwarki, duk abin da za ki yi ku yi. Gwamma ta ce, Jawad, tashi ka koma gida ka yi zamanka ka ci gaba da aikinka ka ji? Sabuwar amarya ba fashi. Wannan albarkacin jini na ce, ka zauna da ita amma ka yi baya-baya da ita, ba mutuniyar arziki ba ce ba. Sannan ina so ka canja mana gidan nan, ka gina mana ƙaton gida a ƙauyen nan, ka bani jari kuma. Ba mutunci. Ta Hantsi rashin tarbiyyarta ya motsa ta ce, Gwamma, babanki ya ci kaza-kazar shi. Gwamma ta ce, dama ya daɗe da cin kaza-kazar tashi. Babar ta Hantsi ce ta fito ta ce, ku tafi 'yan iska, ku bar mana gida tun da kun musulunta, ai mu ba ma neman ku, tsakaninmu gaba ce, ko ku ga bayanmu ko mu ga naku. Ta Shuka ta ce, ina ma Kadada ta biyo ki, duk da 'yata ce sai na fasa mata kai. Na ce za ku ga ƙarshenku ba zai yi kyau ba insha Allahu. Sai kuma ta kwakwaɓe ta zazzago. Allah ya tarwatsa hammatanku. Maman Ummiya ce ta fito ta kore mu ta ce, kuna musulmai kuna biye musu kuna zage-zage haka, na ga ranar da za ku yi hankali. Ku yi haƙuri, addu'a ita ce mafita. Na fashe da kuka. Jawad yana zuwa ya jawo ni wai mu tafi saboda Gwamma ta ce ya tafi da ni. Sai abin da Gwamma ta ce masa. Da muka tafi gidanmu na ce mu je, ya ce ba zan je ba. Gwamma ta ce a je nan ne. Ba waya na yi na faɗa wa Ummiya komai. Ta ce na bi shi mu je zan ciri kuɗi a bank. Ya ce ba inda zai ɗara. Gwamma ba ta ce ai ya je nan ba. Sai ta Hantsi ta ce ta ciro min kuɗin a ATM ɗinta ta kawo. Zan biya jirgi. Ya ce Allah ya kashe shi ba zai tafi a jirgi ba, shi mota Gwamma ta ce. Saboda Gwamma ta ce je ka ka hau mota ka yi tafiyarka gida. Haka na bi shi muka je tasha, ya zaɓi mota ya shiga, muka shiga ni da ta Hantsi. Ina zama kusa da shi ya dinga masifa wai Gwamma ta ce na dinga baya-baya da ke. Matsawa na yi na ba shi waje a haka har dare ya yi. Muna mota yunwa yake ji, rabonsa da abinci tun jiya, amma ba zai ci ba, Gwamma ba ta ce ba. Ta Hantsi har dariya take ta ce wai Gwamma ce ta ciri tuta. Haka Jawad guda naman kazar da muka siya na miƙa masa. Na ce Gwamma ta ce ka ci. Kallo na yayi sannan ya ɗan yi murmushi ya ce yaushe ta ce? Na ce yanzu na kira ta a waya. Ya ce ban yarda ba. A gabansa na danna wayar ƙarya. Na ce hello Gwamma, ya ci naman kazar? To ya ci. Ai zan faɗa masa. Ina gama na ce ta ce ka ci. Ya ce idan ƙarya kike Allah ya saka min. Na ce amin. Sai lokacin ya karɓa ya cinye tas, ya sha yogurt da ruwa. Na ce muna sauka ta ce ka yi sallah. Ya ce haka ta ce? Na ce eh. Ya ce to. Ya fara gyangyaɗi, bacci ya kwashe shi har ya kwanta a kafaɗata bai sani ba. Saman cinyata na maida kansa, yana zaune a kujerarsa ya dinga bacci a haka. Ta Hantsi ta ce to mun gano dabara. Yanzu kawai komai Gwamma ce ta ce. Sai lokacin na ji sanyi a raina na ce ni ko ba zai kula ni ba in dai zai yi harkarsa alhamdulillah. Ta Hantsi ta ce Allah ne ya kiyaye ban zubarwa da Gwamma haƙora ba. Kawai iyayenmu nake ji kar su min baki. Farkawa Jawad ya yi ya ji an ce za a zubarwa da Gwamma haƙora ya ce me? Da sauri na ce Gwamma ta ce ka yi baccinka. To ya ce ya koma ya kwanta ya ci gaba da bacci. A mota muka kwana sai washe gari da ta Hantsi muka isa Lagos. Muna komawa gida tare da shi muka iske su Faruk hankalinsu a tashe an rasa ina ya je. Ba wanda ya kula Saboda sai Gwamma ta ba da umarni. Ya wuce part ɗinsa. Ta Hantsi ta ce, "Abin tausayi abin dariya Kadada, Gwamma ce ta tsafe Jawad a kan mun musulunta." Ta Hantsi ta ba su labarin komai. Kadada ta ce, "'Yar shegen baki kamar tana tsotson godi-godi." Asif ya ce, "Don Allah yanzu akwai maganin Musulunci za a yi masa, kuma wallahi sai mun kulle Gwamma, bari ya samu lafiya." Na ce, "Don Allah idan kun kama ta kun kulle ta, ku jefa mukullin a teku, kar ta taɓa fitowa har abada." Ta Hantsi ta yi dariya ta ce, "Kakarki ce Najila, ni ba ta san jikarta ba ce za ta kashe min aure ta tarwatsa min rayuwa mijina." Faruk ya kalli Kadada ya ce, "Madam, tashi mu tafi to." Shagwaɓa ta fara, "Don Allah Nurul Ƙalbi ka bari sai dare, yanzu ma zazzaɓi nake ji." Kallon Kadada na yi na ce, "Ka bar ta don Allah, ga 'yar uwarta ta zo da sassafe ta dame ni, sai mun zo, ba ta da wata cikakkiyar lafiya ma." Na ce, "To ba ofis za ka je ba? In ka tashi sai ka zo ka ɗauke ta." Da ƙyar Faruk ya yarda ya ce, "Ya zan yi, kun fi ƙarfina." Ya ja Asif suka tafi. Suna tafiya muka koma bedroom. Yara suna school. Wanka muka yi, Ta Hantsi ta riga ni shiryawa, na zo ina shafa mai mai ƙamshi. Kadada ta tashi da gudu ta faɗa toilet. Sai amai take shararawa kamar za ta amayar da 'ya'yan hanjinta. Juna muka kalla ni da Ta Hantsi. Sai da ta gama ta fito tana nishi. Na ce, "Kadada, ba dai ciki ba?" Kadada ta ce, "Irin wannan uban kamo channel kullum ba hutu, ba dole na samu ciki ba Fara. Kullum abu sai a yi ya fi sau nawa. Idan aka haɗu da mahaifa mai rauni ai shi ke nan sai ciki. Ban taɓa ganin masifa irin ta my star ba." Ta Hantsi ta rinƙa dariya ta ce, "Kin ce star, kin ce Nurul Ƙalbi. Wanne za mu ɗauka a ciki?" Shi kuma wai sunshine, na furta ina dariya. Garin zan saka kaya towel ya zame. Ta Hantsi ta ɗaura ashar ta ce, "Wai ke Fara, a duniya ba ki iya sa kaya ba sai an ga jikinki? Kin ga nonuwanki Fara kan bala'i." Jawad Allah sarki, ga abu suɓu-suɓu amma sai Gwamma ta ba da dama. Na ce, "Rabu da shi, ai yanzu zan je na ce Gwamma ta ce ya taɓa." Kadada ta ce, "Ban ga laifinki ba, irin wannan daɗin anaconda haka. Ki je ki ce Gwamma ta ce ya yi, tunda maganar Gwamma yake ji." Na ce, "Ƙyale shi, ai na gano kan komai, ina zan iya jiransa sai ya warke, ba ruwana ai wallahi, kawai Gwamma ta ce." Ta Hantsi tana ta dariya ta ce, "Ni na taɓa ganin muguwa irin Gwamma, ki tsafe ɗan wani sai abin da kika ce shi zai yi." Kadada ta ce, "Ina ma na je gidan nan namu, wallahi da sai na sa Gwamma ta sha ruwan kwata tunda ba ta da imani." Na ce, "Sai kin ga yadda Jawad ya shiga ɗakin Gwamma ya zauna yana wani gaida ta, duk abin da ta ce an gama." Kadada ta ce, "Ina ta shuka?" Na ce, "Ba irin cin mutuncin da ba ta mana ba." Kadada ta ce, "To ya zan yi, ina son ku iyayena, sai dai ku yi haƙuri, Allah ya ganar da ku kuma." Ta Hantsi ta ce, "Ta shukanki ta rame duk ta yi wani haƙora." Na yi dariya na ce, "Hmm, zan mata aiki ai na kuɗi, duk da haka Allah ya sa ta karɓa. Ni dai ina nan ga 'yarta da ciki, anaconda ta zuba min yara a ciki, ko ɗaya ne ko biyu ne oho." Na ce, "Kun je asibiti ne?" Kadada ta ce, "Zuwan mu uku fa, ciki ne da ni, kwamfuta ba ta yi ƙarya ba. Ɗana yana nan a kwance." Likita ya fara faɗa wa Faruk ya rage sex sai cikin ya yi ƙwari. To ni ma mayyar ce, wani mugun son abin nake yi. Ta Hantsi, inda kin san mayen ƙarfe, sai na ji kamar da daddare anaconda na fisgata, sai na je na ɗan fara.
Sai na ba da kai ciki ne ya jawo. Ta Hantsi ta ce a'a dama can mayya ce, ki ce kawai ke anaconda kike so, wane irin ciki ya jawo, ke dai kawai mayya, mayyar kamo channel. Dariya na yi na ce ta Hantsi yarinya ce ƙyale ta, ba ta san kan abin ba, a banza zan je wajen Jawad a ce Gwamma ta ce kawai, ke baki san komai ba. Ta Hantsi masifa ta dinga yi, an ce mata yarinya mun sha ashar ta fi 10. Kadada ta ce ta Hantsi uwar wani kike zagi, da ɗana a cikina kike zagina a gabansa yana jinki, kar ki jawo idan ya girma ya raina ki ya ƙi miki biyayya tam. Ki dinga zagina a gaban ɗana. Fara ki sa a kawo abinci na ce yanzu kuwa ni ma so nake na yi wa Jawad girki. Haka muka ci abinci sannan su Kadada suka taya ni dukkan ayyuka. Na gama har girki sannan na je zan gyara masa ɗaki. Na iske shi ya yi wanka yana zaune ya yi shiru yana tunani. Ina shiga na ce Gwamma ta ce a gyara maka ɗaki. Banza ya yi min, na gyara masa ko'ina sannan na koma na kawo masa abinci na ajiye a gabansa bai ko kalli abincin ba kuma yunwa yake ji. Na kalle shi na ce Gwamma ta ce ka ci abinci ka ƙoshi. Kallo na ya yi da idanunsa masu kyau ya ce haka ta ce? Na ce eh. Cewa ta yi ma na baka a baki. Ya yarda kuwa na zauna na dinga bashi a baki yana ci sai da ya ci da yawa sannan ya ce ya ƙoshi. Ruwa na bashi ya sha da lemo. Sai kallo na yake yi kamar ya san ni. Sai da dare bayan na gama kula da yara tsaf lokacin Kadada tuni Faruk ya ɗauke abarsa. Bedroom ɗin Jawad na shiga sanye cikin wata arniyar rigar bacci na sharara da ita. Kallo na yake yi sosai kamar bai san ni ba. Zama na yi a gefensa ya matsa da sauri. Na ce Gwamma ce ta aiko ni. Sai lokacin ya ce me ta ce? Na ce bombs ɗina na nuna masa na ce Gwamma ta ce ka taɓa su. Ya ce to kira ta a waya. Na ɗauko waya na fara wayar ƙarya. To Gwamma ya taɓa kika ce? To ya tsotsa? To zan faɗa masa. Na kashe wayar na ce ta ce ka yi. Harara ta yi ya ce bari na faɗa mata ka ce ba za ka yi ba. Na miƙe. Hannuna ya jawo ya faɗo na faɗo kansa. Bakinsa na laluba na fara tsotsa sai bai san ya biye min ba ma. Abin da Gwamma ba ta ce ba haka ya dinga min salo iri-iri sai da muka kai ƙololuwa sannan na saita masa hanya da kaina na ce Gwamma ta ce ka yi wannan. Ai kuwa faman kaɗan yake jira ya yi ciki ya shiga kamo channel ba ji ba gani ba abin da kake ji sai ihunmu na daɗi baya kalaman da ya saba min amma ya zauce iya zaucewa ni ma haka mun ɗauki lokaci muna goge duniya kafin mu samu natsuwa. Cikin dare ma ji na yi kawai yana shafa ni na ce Gwamma ta ce a'a. Kafaɗa ya maƙale na ce ta ce a yi. Ya ce eh ya ci gaba da shagalinsa. Da safe ma haka ya ce Gwamma ta ce a yi. Muka sake ina ta murna. Bayan mun yi wanka mun tsarkake jikinmu na tafi shirya masa girki. Ina fitowa na ga ta Hantsi ta gama min komai. Ta gyara komai ta yi girkin. Na ce wow ta ce Gwamma ce ta ce a yi. Na dinga dariya na ce ai jiya mun yi aikin Gwamma. Ta Hantsi ta ce ya yarda. Hararta na yi na ce sirrin manyan mata ne wannan. Da Kadada ce tana ganina ta san ina cikin nishaɗi ke kuwa me kika sani? Ta Hantsi ta ce inda mai tafiya ya je wata rana a sannu mai rarrafe zai je ne. Sai da rana Faruk da Asif suka zo tafiya da Jawad gidan magani ƙin yarda ya yi aka buga aka buga ya ƙi yarda sai haƙura aka yi ranar ana tunanin ya za a ɓullo masa.